الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Yan uwa jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa cikin wani shiri mai albarka. Mako da ya gabata mun yi magana kaɗan akan istighfari, kuma muna ƙara jan hankalin mutane akan ayyuka na alkhairi da haƙuri akan abin da yake samun bayin Allah. Shi haƙuri da mutum ne, da an ga babban mutum, da ran da duk haƙuri zai zo gari sai an yi taro, an yi gangami don aje a taro shi saboda kirkin haƙuri. Mutane da yawa suna ta ƙorafi, suna ta magana game da aikin hajji. Aikin hajji ɗaya ne daga cikin shika-shikan addinin Musulunci, wanda shi sai wanda yake da iko. To, da yawa mutane suna kawo karatun cewa ku yi hajji kafin a daina zuwa. Fahimtar waɗansu kenan, kuɗin hajji ya ƙaru ya yawa a kasa zuwa. Fahimtar waɗansu, ku yi hajji kafin a daina karɓar ladan. Ina yi wa ka yi hajjin ba don Allah ba, don wata manufarka, don wata isa, don wata ƙasaita. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. In ka tafi aikin haji don a ganka ko don ka ƙirga, ka yi na biyar ga na shida, ko kuma ka tafi ne don ka ga wani babban mutum, in ba annabi ba za ku haɗu ba, sai ka tafi da wannan niyya. To, tsakanin Allah da bawa ba a shiga. Yana yi ka tafi da wannan niyyar, kuma wani alkhairin ka ya canza maka niyyar ta zama ta alkhairi, kuma Allah ya karɓa. Wannan sai a barka tsakaninka da Ubangiji. Jama'ar musulmi, a duniya ta riga ta canza da juyin canji. Abin naira 3 ya koma naira 10, na naira 10 ya koma naira 20. A gurin malamanmu da suka karantar da mu, Allah yana cewa wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nasi. Kwanaki ɗin nan, watanni, shekaru, kwanaki, Allah ya ce mu muke juya su. Mu dinga mai da al'amuranmu zuwa ga Allah. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Wanda duka ya dogara ga Allah, Allah tabaraka wa ta'ala ya ishe shi. Wa man yattaqillaha kuma yaj'al lahu makharajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai bashi mafita, ya yi maka wani abu wanda baka yi tsammanin za ka samu wannan abun ba. To, da ka dogara ga Allah, Allah ya ishe ka. ‘Yan uwa musulmi, idan muka waiwaye adon tafiya, iyaye da kakanni na da can wajen shekara 50 fiye a mota suke tafiya Makka, wasu a ƙafa, su kwana a nan, su tashi a nan, har su yi auratayya, har su haihu a hanya, kafin su je Makka ma shekara nawa. Can za su kafa sansani, wasu sun dawo ba 'yan uwan ko iyayen, wasu kuma ba su dawo ba, sun rasu a hanya. Allah ya kawo mu lokacin da za mu hau jirgin sama mu tafi aikin haji. Mu waiwaya baya mu ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar Makka ba don yana so ba, saboda kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ya fita daga Makka saboda an tsangwame shi da shi da iyalinsa da masu ƙaunarsa. Yana kallon Makka ya fita ya batta a ƙasa a kan dabba zuwa Madina. Ana tafiya ana ɓuya.
Allah ya kama lokacin za ka tashi yanzu a jirgin sama. Madinan ma za ka sauka, ka bar yaronka a kasuwa ƙarfe 7, jirginka ya tashi ƙarfe 9, 10, 11, 12, ƙarfe 1, 2 ana la'asar a Makka ko Madina. Ana la'asar, sallar magariba nan gida ana sallar la'asar. Kuma kai ba waliyi ba ne. A'a, lokaci ne. Saboda haka yan uwa, a lokutan baya, lokacin waccan jamhuriya ta Shagari, naira 1,500 ne kuɗin aikin haji. Allah mai iko, naira 1,500. Naira 500 shine kuɗin tikiti Kano Jidda, Jidda Kano. Shine kuɗin mota Jidda Madina, Madina Makka, Madina Jidda, Arfa, Mina, Muzdalifa. Naira 500. Nairar wannan 500 ita ce kuɗin tikiti da mota da wato da duk abin da za a yi maka na sabis. Naira 500. Har zuwan wancan lokacin Buhari ba ta wuce 600 ba. Da na ce 1,500, naira 1,000 ɗin Najeriya ita ce jaka 5 da fan 25 na Saudiya. Naira 1,000 kuɗin Najeriya ita ce jaka 5, riyal 5,250 a wannan lokaci. Ana tafiya, ana tafiya, har ta zo lokacin Janar Babangida, har ta zo lokacin Shonekan, har ta zo lokacin Abacha, babbar kujera naira 50,000, ƙaramar kujera naira 40,000 da ɗan wani abu. ‘Yan uwa musulmi, sai duniya sai ta juya, sai muka ce mun dogara da mai, kamar shi ne arzikinmu. Sai Allah ya gwada mana ga man na ɗauke masa abin da ake cewa albarkar, ko kuma in farin jini ne da shi na ɗauke masa. Saboda haka ina jawo hankalin mutane da cewa mu yi ƙoƙari mu tsaya a fadar Allah. Allah shi ne mai komai. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Annabi na cewa da za ku dogara ga Allah haƙiƙanin dogaro, da Allah ya yi muku arziki irin ko fiye da yadda yake wa tsuntsu. Tsuntsu gari ya waye nan malolansa ya fada, ya fita ya yi nan ya yi nan ya dawo nan ƙundu ya cika ya ƙoshi. Tsutsa ce, ƙwayoyi ne, ya ba 'ya'yansa, ya ba ɗansa, ya ba 'ya'yansa, ya ɗebo ruwa, ya guntso, ya zo ya ba su, ya bacci. Da za ku dogara ga Allah, Allah ne ke komai, da Allah ya mana arziki fiye da yadda yake wa tsuntsu. ‘Yan uwa musulmi, mu bar ɗora wa wasu mutane laifuka, mu dinga tsayawa ga fadar Allah. Allah yana da iko ya canza wannan ko waɗannan ko su wane ne, ya canza musu hali ko zuciya, abin ya zama mai albarka. Naira 1,000 jama'a ta da a ce ta fi kuɗin Amurka, ta fi kuɗin Saudiya. Da yaya muke gani a nan kan kwana? A kawo kuɗi a buhu daga Nijar, a ba su ɗan kaɗan su zuba cikin aljihu. Yau kuma da Allah ya juya, yaya aka zama? A buhun gishiri za a kawo kuɗi daga Nijar, muna kallo me ake ba su, naira ko wani abu, su sa a cikin aljihu su koma gida, ko su yi siyayya su tafi gida. Yau kuma yaya muka zama, yan uwa musulmi? Saboda haka mu mai da al'amuranmu zuwa ga Allah, ba sai lokacin aikin hajji ba. Da lokacin da ba mu da wayo, sunan Allah shi muka sa a gaba, shi ne madogaranmu, nan ne inda makomarmu take, ba ruwanmu da kowa banda Allah. Idan bala'i ya shigo gari, ko tsutsotsi a gona, ko fari fara mai cinye amfanin gona, ko wani abu ya taso na cututtuka, ana mace-mace, Yanzu nan sai ga an ɗauko Ashifa an kama kafa da Annabi Muhammadu. Yanzu nan sai ga a masallacin ɗauko Alƙur'ani. Muna yara sai mu je mu tsuguna, za a raba gumba, ko funkaso da siga ko waina da zuma. Da an gama karatun Alƙur'ani sai a yi addu'a, sai a fito waje sai a raba ma yara funkaso da zuma. Kwana ɗaya biyu ko fari sai ga Allah ya bayar, ruwan ya sauka, in mace-mace ne Allah ya kawo lafiya. Yanzu sai wayo da dabara da habaici da jafa'i. Yan uwa musulmi, da masallaci ba gurin hira ba ne. Da masallaci ba gurin hira ba ne, saboda ɗaki ne na Allah. Ana ganin girman masallaci. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Ba a wasa a cikin masallaci da. Har yanzu kuma akwai waɗanda ba sa wasan a ciki. Amma akwai wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nan ga mutane za su yi sallah a masallaci sama da mutum 1000, su yi sallah su fito daga masallacin ba mai imani. Su taru a masallacin halkar halkan, jama'a jama'a, amma Allah bai da buƙatar su. Himmarsu, in ji Annabi, duniya. To mu daina magana yan uwa akan maganar hajji kawai, mu duba yanayinmu. Da da garma ake noma, mutum ɗaya je gona, Allah ya sanya masa albarka, ya yi noman da zai ci da shi kasuwa a jaki, ya kawo ya koma ya ɗauko, ya koma ya ɗauko, ya koma ya ɗauko, kuma da arha. Da an ce an yi ruwan sama, da aka yi awa 4, 5 ana ruwan sama, kana zuwa kasuwa kayan abinci ya zube. Yanzu ana ruwan saman kayan yana hawa, ana ruwan saman kayan yana hawa, da ku sauka yake yi. Uwa musulmi, mu yi ƙoƙarin komawa gurin Ubangiji. Masallaci ya zama nan ne gurin da muke kamun kafa da sunan Allah, nan ne wajen da muke kamun kafa da sunan Allah Tabaraka wa Ta'ala, makaranta Alƙur'ani, mu yi salati ga Annabi Muhammadu, mu shafa. Mazala yana zaune a masallacinsa mai albarka, wani ya zo ya yi sallah, ya daga hannu ya yi addu'a. Annabi ya ce, bawan Allah, in kana son ka yi addu'a, bayan ka yi addu'ar ka yi wa annabin ka salati. Mutumin ya dawo addu'a, ya yi wa Annabi salati. Annabi ya ce, roƙi a baka. Wani ya shigo masallacin kuma ya yi sallah, ya yi addu'ar, ya yi addu'ar, ya yi wa Annabi salati. Annabi ya ce masa, bawan Allah, ka yi daidai, roƙi Allah zai baka. Wato bayan ka yi addu'an ka kama kafa kuma da salatin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To duka da ba haka ake yi ba. Idan damuna ce ta ƙi sauka, haɗuwa ake yi, ba a wayar Allah dabara, ka sa wata riga mummuna, ka yi wani naɗi burkutu burkutu haka, ka yi a'a. Allah yana so ya nuna maka kai baka isa ba, shi ya isa. Sunkuyar da kanka, wasjud waqtarib, ka ɗora goshinka ƙasa, ka sa hancinka ƙasa, baka isa ba, ka gaida wanda ya isa, shine Allah. Allah ya ce maka labbaika, za a baka. Yanzu haka muke yi. Kafin saukar ƙul huwallahu ahad da Falaki da Nasi, manzo Allah yana addu'o'i na neman tsarin mutane da aljanu. Ina neman tsari na mutane da aljanu da sharrukan halittun Allah. Da Falaki da Nasi ta sauka da ƙul huwallahu ahad, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya bar waɗancan, sai ya kama ƙul huwa da Falaki da Nasi, kuma ya yi mata garanti, ka karanta ta da safe uku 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 har yamma kana cikin kanafin Allah. Da yamma ka karanta har gari ya waye kana cikin tsarin Allah. Mafi yawa mun yi yanzu mun amince da wannan, ko in mun yi zamanin kita, to gashi dai na karanta din ko yaya oho. To yan uwa, aikin hajji mu yi ƙoƙari yan uwan mutum da lokaci ya zama na siyasa ne. Don siyasa ne zai je kawunsila ko.
Ko shugaban ƙaramar hukuma, ko gwamna, ko mataimakin gwamna, ko ɗan majalisar jiha, ko na tarayya, na dattawa, ko na wakilai. Su ne muke cewa mun zaɓe su, mun ba su amana. To yan uwa musulmi, mu yi ƙoƙari mana a cikin zaɓin da muke yi, mu dinga zaɓar ma mai addini, saboda in wani abu ya taso wa addinin Musulunci, ba na Turanci ba ne, Larabci ya yi dariya, ruwan Zamzam ya yi amfani, ba kunne na da ruwan gawa ba. Ba wai iya Turanci shine addini ba, ko shine wayewa. Wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Ku ji tsoron Allah, Allah zai sanar da ku. Turanci yana da kyau, in ka san luggar mutane ba za su cuce ka ba, amma ka san Allah. Duk inda za ka je, motion za ka kawo a majalisa, me zai sa ba za ka kira Allah ba da manzon Allah? Salamu alaikum. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Mr. Chairman sir, yan uwana yan majalisa, ka nemi taimako da Allah, ka bi ta gidan manzon Allah, motion zai kyau. In zai kyau masu suna ganin ba zai kyau ba, Allah zai yadda su yadda zai kyau. Idan ku ba shi da kyau a cikinsu, Allah zai yadda wani ya ce ba mu yadda ba, kuma Allah ya isa wa mutane ba su yadda ba, tunda ba kyau, tunda ka kira Allah da manzon Allah, ka nemi taimako. Ta uwa musulmi, lokaci yayi na mu yi addu'a. Watan Zulhajji yana kusa da mu. An riga an yi Ramadan, Ramadan ya wuce. Alkhairai da albarka da suka sauka a Ramadan sun samu wani yanzu. Wani ya tafi lahira bayan Ramadan, wani cikin Ramadanin ya tafi lahira, wani bayan Ramadanin ya ƙare, ya ma gama sita Shawwal ya tafi lahira. Allah ya mana afuwa da gafara. To babban abin da yake gabanmu, kwanuka 10 na Zulhajji bayan sitta Shawwal. Allah ya rantsuwa ya ce wal fajr, ya ce wal layalin ashar, ya ce wa shafa'i wal watar. Wasu kwanaki ne guda 10 ga sunan a tafe. Ko kana aikin hajji ko kana gida a zaune, alkhairan za su same ka, kuma ana buƙatar ka yi alkhairin. Waɗannan kwanuka suna nan tafe. Waɗanda dawo inda na ba mutane haƙuri a ɗazu cewa Allah shine zamani. La tasubbu dahara wa ana dahar. Hadisi kudusi, Allah ya ce kar ku zagi zamani, ni ne zamanin. Juya harkar dare da rana suna hannuna. Kar ka ce wannan tsinannen zamani, wannan shegen zamani. A'a, la tasubbu dahar wa ana dahar. Kar ku zagi zamani, kar ku zagi zamani. Allah ya ce ni ne zamani. Kar ku yi zagi. Roƙi Allah al'afwa wal afiya, lafiya da zaman lafiya. Idan za ka tafi aikin hajji, yi ƙoƙari ka yadda cewa in akwai basuka na mutane a kanka, ka basu. Idan na alkawari ne an yi a rubuce, ka bar wasiya a gidanka, ga takarda a rubuce: ina bin wane kaza, wane ina bi na kaza. Idan akwai wanda kun ɓata, ba kwa ga maciji, saboda ya fi ka girma a wurin aiki, ko ya fi ka girma a wajen saye da sayarwa, ko in ya kai in ka kasa kaya sai an nasa ya ƙare sannan naka ya ƙare, ka ɗauki gaba, shi ma ya ɗauka, a yi ƙoƙari a yi sulhu. An fito masallaci, wani salamu alaikum, to in Allah da gobe za mu ɗage, za mu keta hazo, kai masa dari abin dariya, ce mana addu'a kuma a mana gafara. Kaga wannan shirin da kuka yi ya fi hajjin da za ka ba ka hajjin ka ta ɗauyi ba, za ka yi hajji. Manzo Allah ya ce idan musulmai guda biyu suka daina magana da juna fiye da kwana 3, Allah baya karɓar sallar su farilla ko nafila. In ka gan shi ka kau da kai, ya ganka ya kau da kai, ba a karɓa. Almasarimu kenan, daren Lailatul Qadr ma ba a masa gafara.
Ka dai san aka yi rashin sa'a, daren Lailatul Qadr kana da ranka da lafiyarka baka shiga cikin waɗanda Allah yake wa gafara ba, ka yi asara. To da ka tashi za ka tafi camp ɗin alhazai, aka ce ana kira. To fa daga nan ka fara shiga aikin haji, ka zama bagidaje, sai ka haƙura sai yadda aka yi da kai. Camp ɗin nan da za ka je wani guri ne ba irin gidanka ko ɗakinka ba ko ofishinka. Wanda zai ce ku taso ku zo nan ba fa irin yaronka ba ne ko ɗanka. Za a yi ta kiran suna wajen mutum 200, kana na yanzu ban ji suna ba, ko lafiya da kana wani kana a'a. Haba, yi haƙuri, ai bagidaje ne kai yanzu. Kuma gidadanci mai lada. Ka karɓi fasfo ɗinka daga nan ina airport. Da ajali zai kama ka, rashin lafiya ya kama ka a gurin, ka faɗi ka mutu, ka zama shahidi, ka yi shahada. Wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah da manzansa, magana ta ƙare. Allah ya ce ka zo, annabi ya ce ka zo, ka taho sai ka mutu a hanya, Allah ne mai masaukinka. Annabi ya maka shaida, mala'ikun da suke tare da kai sun maka shaida, Allah ne zai maka masauki. Saboda kai ba ƙaramin mutum ba ne ba a lokacin, ka yi haƙuri. An jera ku a layin shiga jirgi, kana ta faɗa an samu a rana, an tun sun haka ne masa kirawo mu. A'a, yi haƙuri. Wannan ranar air condition ɗin lahira ce. Tsaya saboda Allah ka tsaya. Ka je ka hau jirgi ka zauna. Abin da zai fara faɗo maka rai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akan raƙumi ya tafi Madina. Awa nawa ko kwana nawa? Kai awa 4. Yanzu Faisal ya gaya maka cewa za mu tashi in Allah ya yarda awa 4 da rabi muna Madina ko muna Makka, a Jidda. Har ma kana gaya ma yaranka, eh to in sun kawo kayan, in suka kira na wataƙila mun sauka a Jidda. Da in ka tafi sai dai a lahira kuma ku haɗu, inda sauran kwana kuma ka dawo. Yanzu kana ɗakin Allah Makka, iyalanka suna maka magana. Kana hanyar Madina, iyalanka suna maka magana. Kana cikin masallacin Annabi, iyalanka suna maka Madina, suna maka magana. Kana Uhudu, iyalanka suna maka magana. Kana Baqi'a, makabartar 'yan aljanna, kana magana da iyalanka. Haba ɗan uwa, a gode wa Allah. Ai zagi da baƙar magana ba naka ba ne alhaji. Bakin da zai ce assalamu alaika ya Rasulullahi kuma sannan ya jafa'i, a wannan baki ya ji kunya. Bakin da zai ce labbaika Allahumma labbaika kuma ya jafa'i, kai wannan baki ya ji kunya. Wannan harshe ba a yi masa abin da ya kamata ba. Ka tashi ka yi imanin cewa tafiya ce ta ibada, ba tafiya ba ce ta mulki. Ka aje ɗamararka a can, aninanka na kafaɗa ka aje su a gida, rawaninka ka aje shi a gida, rigarka ta girma da in ka fito ana ta, kana zuwa kana su kai za ka ɗauka yanka. Inda matarka ma in an yi dace dole ka tausaya mata. Hajiya, miƙo jakata ki ɗauko, kama mun kama, sai ka ɗauka ka zama ɗan dakon hajiya. A nan gida ku kai, a nan gida an kai sai a ce ta shanye ka, ta maka magani. Amma a ɗakin Allah da gurin manzon Allah kana ɗaukar kayan hajiya, ka yi daidai, ƙarin lada ma za ka samu. To idan an sauka Jidda, an sauka wani babban masauki inda kuma za a yi wata harama, wataƙila Madina kuma za a dosa, Madinar manzon Allah. Wanda annabi ne ya ba Madina girma, shi ne ya ba ta girma. Da tana nan kuma, da tana nan kuma da gine-gine a ciki daidai gwargwado. Masallacin Annabi, annabin ne ya ba masallacin girma saboda matsayin annabi a gurin Allah. To ina so ne kafin in sauka rabin minti in ce to mu doshi gurin addu'a. Halin da ƙasar mu take ciki, halin da duniyar musulmi suke ciki, halin da kasuwancinmu, rashin lafiyarmu, zamantakewarmu, maƙotakanmu, mulkinmu, talakancinmu, masu mulki mu, dole sai mun tsaya mun yi addu'a. An tafi wurin addu'a, to za mu haɗu insha Allah mako na gaba. Allah ya kiyaye mana imaninmu, Allah ya kiyaye mana addininmu da mutuncinmu. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ka yafe mana Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana. Sai mako na gaba in Allah yarda za mu haɗu a hanyar Madina. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.